Sauti na 8, tarihin manzon rahama da yake zama muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Muna bayani kan masadir na tarihi, abubuwan da musulmi suka gada daga annabi. To su kuma abubuwan da aka gada daga annabi din ga yadda ya faru kansu shine an kona su, an hana rubuta su kamar yadda ya gabata, an hana ma yaɗa su kamar yadda ya zo a lokacin halifa na biyu. Aka kona hadisan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, masu yawan gaske. Da yawan sahabbai sun ɗauka za a harhaɗa abin da ke ciki ne a tashi littattafai daban-daban, babi daban-daban. Bayan an ƙona suka tambaya cewa me yasa a ƙona, sai halifa na biyu ya ba da amsa da cewa sharhi ne kamar sharhin ahlul kitab, wato suna kama da sharhin attaura ne. Sannan ya rubuta zuwa garuruwa daban-daban cewa duk wanda yake da wani hadisin annabi ya goge, ya shafe shi. Haka aka goge duk wani hadisi na annabi da aka rubuta gabansa. Abu Huraira shi ma yana cewa ba wanda yake da jur'a a cikinmu ya ce ƙala Rasulillah hatta da Umar, har sai da Umar ya mutu. Mu duba aloli da suka shafi ƙona hadisan manzo a cikin littafai masu yawan gaske. Siyar A'lamun Nubala, juz'i na 2, shafi na 601 da 603 ya kawo. Muktasar Jami Bayanin Ilm, shafi na 33, Jami Bayanin Ilm, juz'i na 1, shafi na 77, Taqyid al na Khatib, shafi na 49 zuwa 53, duk shi ma ya kawo wannan matsala. Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, juz'i na 5, shafi na 177 da juz'i na 6, shafi na 7, da sauran littattafai daban-daban da suka zo masu yawan gaske kan wannan matsala. Wannan asar na manzon Allah su ne madogaran kan tarihin manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare su, an ƙona su. Muntaha sa'ad da muka ci shine Ahlul Bait ba ƙona su hadisai ba, sun ɓoye kayansu da su da sahabbansu. Wannan ya rage kawai madogara da musulmi suke da ita da aka rubuta a lokacin manzon Allah. A yanzu abin da ke hannun Ahlul Bait wanda aka rubuta shi gaban manzon Allah suke gadansa ɗa zuwa ga daga babansa, jika daga kaka da babansa, shi ne fi inganci, ko kuwa ruwayoyin da aka tattara bayan shekara 100, 140, 130, 150, 170, 180, 200 da wafatin manzon Allah su ne suka fi inganci? Masu hankula, ku yi adalci a cikin wannan al'amari. Wane ne ya fi cancanta a bi, Ahlul Bait ko waninsu wanda manzon Allah ya mana wasiya? Wannan ya cika mu'jiza annabi mai daraja cewa abi littafin Allah da ahlin gidansa. Ya riga ya san abin da zai faru bayansa, Allah ya sanar da shi komai. Saboda haka riko da waninsu kaucewa ne daga gaskiya. Babbar shaidanar da ta faru a cikin duniyar musulmi, sai wasu suka wannan wasiƙa ta Umar bin Khattab da yake da aika zuwa garuruwa da gononinsa cewa duk wanda yake da wani abu daga sunna annabi na ruwaya da yake an rubuta ta ya goge, ya wanke ta. Sai wasu ka nemi su yi shaidana su samar wa wannan magana hadisi cewa manzon Allah ne ce duk wanda ya rubuta wani abu game da ni ya goge. Wal iyad billah. Manzon Allah da zai ce a rubuta turas ɗinsa, a rubuta, bayan wafatinsa a ƙona a kuma wanke da yawa, sai ku ce shi ne ma ya ce a goge. Shin ba ku ga sunnar, ba ku ga hujja ta Umar bin Khattab ba, dalilin da ya sa ya ce a goge shi cayi mashnat ka mashnat ahlul kitab. A wata magana yana cewa al'ummar da take gabaninku ta shagaltu da wasu littafai saɓanin littafin Allah, saboda haka shi ba zai bari ba su shagaltu da wani littafi ba littafin Allah ba, sai Umar ya kona. Amma kai wato tadlisin wani hadisi, sai aka rawaito cewa Abu Huraira ya ce sai muka tattara su waje ɗaya, sai muka kona, sai muka jefa su wuta, wato kamar lokacin annabi ne.
Cewa manzon Allah ya ce ya faɗa. Sai wannan ya zamanto daga bakin Abu Huraira. Ba mamaki an jingina Abu Huraira ne, ba shi ya faɗa ba. Wannan ya fi komai sauƙi. Ba mamaki shi ya faɗa saboda wata maslaha a lokacin Bani Umayya, musamman ma kasance wasu tare da Muawiya bin Abi Sufyan. Zai yi wa wannan abu na Umar bin Khattab, wanda shi ba yana daga cikin da aka hadisi, a ce jingina annabi. Ba mamaki wannan al'amari ne wanda yake mai ban takaici da ya faru tarihin musulmi. Ba maki kuma an jingina masa ne. Ya ce sai muka tattara soje guda, sai muka jefa su wuta. Duba Taqyidul Ilm, shafi na 34 da na 33, jingina annabi wannan aiki na halifa. Da yawa ayyukan halifa an jingina annabi. Ba na manci an yi shara da wannan magana lokacin da ya haramta auren mutu'a. Duk duniya ta yi ittifaki cewa Umar bin Khattab ne ya haramta auren mutu'a, kuma shi da kansa sai da ya ce Allah da manzo sun halatta, amma ni ina haramtawa kuma ina ukuba a kai, kamar ne zo a cikin littafin Mughni na Ibn Qudama da littafai daban-daban. Amma sai gashi sai aka kirkiro hadisai na ƙarya, aka ce annabi ne haramta mutu'a shekara kaza, ya halatta shekara kaza, ya haramta shekara kaza, ya halatta shekara kaza, kamar wasa da addini. Da haka sai aka nemi jingina annabi wannan haramci na Umar bin Khattab. Da yawa musulmi ba su yi annabi adalci ba, an yi masa irin wannan, an cutar da shi cutar wadda ba a taɓa yi wani annabi kuma ba zai yi ba a yi wani annabi ita. Muna gani tarihin musulmi ƙarara yayi nuni da wannan matsala da rikici da saɓani mai tsanani da su kan sahabban da kuma ƙona hadisan su suka yi da Umar bin Khattab a wannan lokaci. Amma daga baya sai aka samu wasu mutane wanda suke ba sa jin tsoron Allah suka jingina wannan ga annabi, amincin Allah ya tabbata gare shi. Halifa na biyu ya tsare sahabban manzon Allah a Madina, ya hana su fita don gudun kada su yada hadisinsa. Mu duba littattafai masu yawan gaske da suka zo kan wannan matsala. Yana cewa ina jin tsoro kada in saki sahabban nan su shiga cikin yaƙi sai su ɓata sauran sahabbai, ma'ana sauran musulmi. Mu duba Mustadrak al Sahihain, juz'i na 3, shafi na 130, Anwar al-Hidaya, shafi na 134, Hayatus Sahaba, juz'i na 2, shafi na 40 da 41, Kanzul Ummal, juz'i na 7, shafi na 139, Tabari, juz'i na 5, shafi na 134. Wannan matsala ta ci gaba har sai dai zamanto yaɗa hadisan manzon Allah ya zama aibi. Wanda suka zo bayan su a lokacin Bani Umayya, wannan ya zama jiki gare su. Suka hana ba da wani hadisi sai hadisin da ya kasance kadai ana ambatansu a lokacin Umar bin Khattab. Rubuta hadisi ya zamanto aibi gun mutane. Duba At-Taratibul Idariya, juz'i na 2, shafi na 249. An rawaito daga Ibn Hanafiya, shi ma sun ce sun jingina masa faɗin cewa na hana ku rubuta wannan hadisai domin aibi ce gare ku, alhali littafin Allah yana cikin ku. Duba Tabaqat Ibn Sa'ad, juz'i na 5, shafi na 70. Amma duk da haka nan sai ma ga Ƙur'anin ma da ake cewa a shagaltu da shi, ba mu an shagaltu da shi ba. Bayanai game da wannan suna da yawa sosai, sai dai za mu takaita zuwa ga bayanin da muka yi a matsayin muƙaddima da shiga tarihin annabi. Da wannan ne nassin da ya kamata mu dogara da shi wajen sanin annabi da tarihin sai zamanto an yi gaba da shi, an ƙona shi, an haɗa yaɗa shi. Wannan ne sanya duniyar musulmi ta shiga faganniya lokacin da bayan shekara 100 musulmi suka ga lalle lalle kuskure ne na farko suka yi, dole a sake tattara hadisan annabi. A lokacin siyasa ta riga ta shiga ciki, mazhabobi, ƙiyayya, gaba, son rai. A lokacin me kake tsammani za a tattara mai inganci na hadisan annabi? Nawa ne mai inganci a ciki, nawa ne mara inganci a ciki? Don me yasa ba za a koma ga Ahlul Bait wanda su daman can hadisansu suna nan, wanda sun rubuta su a gaban annabi, suna gadon su daga kaka zuwa uba, daga uba zuwa jika? So da haka Allah ta'ala ya sa mu dace da biyayya ga wasiyar manzon Allah ta Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su. Wa sallallahu ala Muhammad.